Dole ka ga muna da buƙatar mu kururu ta musulunci, mu faɗe shi. Na farko mu karantar da junan mu shi, mu san a yadda yake, ba a yadda muke da kansa ba, a yadda yake ba a yadda muka gaje shi ba, a yadda yake ba a yadda muke so ya zama ba. Dan waɗannan ababai guda uku, yadda muka gaje shi, yadda muke zaton shi, yadda muke son ya zama, ba lalle ba ne zanto ya dace da nassosin Alqur'ani. Dan abin da ya gurɓata musulunci har waɗansu suka kasa fahimtar sa shine yadda muke son ya zama sabanin yadda Allah yake so, yadda muke zaton sa sabanin yadda yake a bisa ga hakika, yadda muka gaje shi sabanin yadda yake a rubuce cikin Alqur'ani da hadisi. Waɗannan ababen guda uku su zo gurɓata addini. Wajadna abana, wannan su gurɓata addini. Kaga amma in za mu karanta addini, mu karanta da junan mu, kowa wanda suka karanta shi ya yaɗa shi, ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Duk wanda ya ji wani abu ya isarwa wanda bai ji ba. Manzo Allah yake cewa bi ballighi shahidul ghaib, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Mana hanyoyin sanarwa suna da yawa, hanyoyin sanarwa suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka nauyi ne akan kowa, dan idan aka faɗi musulunci yadda yake bisa ga hakika, duk wannan tuhuma ba za ta dawo musulmi ba. Amma yau turawa sun ci nasara akan mu ta wata fuska, suka sa muka zanto masu kare kai a madadin mu zanto masu kai farmaki. Sai zanto yanzu aikin mu kare kai, sai addinin musulunci ya ci kuma ce sai sun ce kaza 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 kaza. To me yasa tun farko ban faɗi wannan kaza kaza din ba kafin su ce? Sai addinin musulunci babu tsarin rayuwa a cikin kuma sai akwai kaza kaza kaza. To me yasa tun farko ba mu tabbata shi a cikin kawunan mu ba kafin su ce? Ina ba za mu fahimta. To amma ba mu kara bai idan mun tashi a yanzu, ba mu yi latti bai idan mun tashi. Wala yansuranna Allah man yansuruhu inna Allah laqawiyyun aziz.